A labaran za a ji cewa an buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu yawaita ibada da taimako yayin da aka fara azumin watan Ramadan a yau. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta yi hasashen samun hazo a jihohin yankin Arewa. Za ku ji yadda ake ci gaba da samun saɓanin harshe game da jibge dakarun sojin ƙasa Amurka a wasu jihohin ƙasar nan. Daga ƙetare, an jima kaɗan ake sa ran masu shiga tsakanin Rasha da Ukraine su ci gaba da tattaunawa a Geneva. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin labaran. Yau muna Laraba, wacce take kasancewa 1 ga watan Ramadan na shekara 1447, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiyya. Kanin labaran aka saurara, sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana Bilkisu Abdullahi Masu Bice. Ma'aikatar bunƙasa al'amuran kiwo ta nan jihar Kano ta ƙaddamar da rigakafin hunjin, wato hanjin shanu. Da yake jawabi lokacin ƙaddamar da wato rigakafin, kwamishinan ma'aikatar bunƙasa kiwo na nan jihar, wato Dr. Ali Isa Aliyu, ya ce an ƙaddamar da rigakafin ne domin kare shanu daga kamuwa daga cutar hunhu. Dr. Ali Isa ya ƙara da cewa suna sa ran yi wa shanu fiye da miliyan 1 rigakafi a dukkanin ƙananan hukumomin jihar nan guda 44. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin Dr. Abubakar na sashen kula da lafiyar dabbobi da kare cututtuka, ya ce sun lura ciwon hunhun yana sa shanu su rasa wasu sinadarai. Da ƙarshe ya ja hankalin makiyaya cewar tuni gwamnan, wato gwamnatin jihar Kano, ta samar da burtalolin kiwo ga dabbobi tare da yin alƙawarin samar da abincin dabbobi na miliyan 1 a wannan shekara. Ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano ta cimma yarjejeniya da rukunin kamfani, wato wani kamfani, domin gina sabon asibiti a Kureken Sani. Manema labarai sun rawaito cewar hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙaramar hukumar Abdullahi Gali Basaf ya fitar. Ya ce yarjejeniyar ta tanadi baiwa kamfanin rangwamen wasu kuɗaɗen shiga na ƙaramar hukumar, yayin da kamfanin zai gina asibitin a matsayin gudunmawar al'umma. Sanarwar ta ce shirin na daga cikin matakan haɗin gwiwa tsakanin ƙaramar hukumar da kamfanoni masu zaman kansu domin bunƙasa ayyukan jin ƙai da ma inganta kiwon lafiya a yankin. Shugaban hukumar, wato ƙaramar hukumar, ya bayyana cewar ziyarce-ziyarce da yake kaiwa kamfanoni a yankin sun fara haifar da sakamako mai amfani ga al'umma. To, rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Anti-Phone Snatching Force ta kama matashi mai suna Jamilu Ahmad da ake zargi yana yin dabaru wajen satar wayoyin masu shagunan kanti inda wato idan ya je sayan kaya a yankin Mundaɗu da kewaye da a nan Kano. Mai magana da yawun rundunar ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano, Ibrahim Garba Ahmad, shi ne ya bayyana haka yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce bayan da suka samu korafi a kan matashin kan aika-aikar da wato da ake zargin yana aikatawa, kwamandan rundunar Nura Salisu Sharaɗa ya tura jami'ansa inda suka cafko matashin da ma kama wanda ake zargi yana sayarwa da wayoyin idan ya sato. A cewar matashin da ake zargi mai suna Jamilu, ya ce daga fara yin 'yan dabarun kawo yanzu akalla ya saci wayoyi masu wato na masu shagunan kanti kusan guda 20. Shi ma a nasa ɓangaren, matashin da ake zargin ana sayarwa da wayoyin idan an sata ya bayyana nadamarsa, inda ya ce da yardar Allah wannan shine karo na ƙarshe da za a same shi a cikin irin wannan ta'asa. Rundunar ta kuma gargaɗi dukkanin ɓata garin da suke da min jama'a, wato da miyagun ayyuka, da su daina, kasancewar haɗuwarsu da su ba za ta yi kyawu ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi, wato Abubakar Sa'ad, ya buƙaci ɗaukacin al'ummar musulmi da su rungumi taimakon juna tare da ibada a yayin da aka fara azumin watan Ramadana a yau Laraba. Fadar Sarkin Musulmin ce ta sanar da haka cikin wata sanarwa da ta fitar ta inda take ayyana yau Laraba a matsayin ranar 1 ga watan Ramadan. Haka zalika, sarkin ya buƙaci 'yan ƙasa da su yi ibada tare da sanya Najeriya cikin addu'o'in samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Azumin watan Ramadan dai lokaci ne da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke zage damtse Domin yin ayyuka da za su inganta imaninsu tare da kyautata 'yan uwa da abokan arziki, duk saboda neman tsira da samun lada. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta hasashen samun hazo mai duhu a yankunan arewacin ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na X, ta ce za a yi hazon ne a jihohin da ke yankin arewaci. Ta kuma bayar da shawara ga masu matsalar numfashi da su ɗauki matakin kaucewa shakar hazon. Haka kuma NIMET ta buƙaci kamfanonin jiragen sama su kula sosai tare da ɗaukar muhimman matakai a lokacin jigilar jirage, musamman a yankin arewaci. Hukumar ta kuma ce za a samu gajimare da yiwuwar ruwan sama a jihohin kudancin ƙasar nan. Ta ma'aikatar lafiya ta bayar da umarnin sallamar duka daraktocin da suka shafe shekaru 8 a mukamansu nan take. Wannan mataki na zuwa ne bisa ga manufofin wa'adin shekaru 8 da dokokin sabunta aikin gwamnati suka tanada, inda ake buƙatar daraktoci su yi ritaya bayan cikar wa'adi. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta umarci shugabannin hukumomi su tabbatar an sallami duk wanda ya cika wannan wa'adi. Haka kuma an buƙaci karɓar takardu da kadarorin gwamnati daga hannun ma'aikatan da abin ya shafa. Ma'aikatar ta kuma umarci sassa da abin ya shafa su dakatar da albashin daraktoci daga sashen IPPIS, sannan su tilasta musu mayar da dukkan wani alawus da aka biya bayan ranar da ya kamata su bar aiki. Labaran safiyar kuke saurara daga nan kafar yada labarai ta Kano Live da ke yada shirye-shiryenta a kafofin sadarwa kama daga Facebook, YouTube da ma kafar TikTok. Kashi na farko na labaran aka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Sunana Bilkisa Abdullahi Masu Bice. Hukumar yaƙi da cututtuka masu saurin yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce akalla mutane 31 ne suka mutu sakamakon zazzaɓin lasa a cikin makonni 5 kacal. Rahoton ya nuna cewar mutane 754 ne ake zargin sun kamu da cutar, inda aka tabbatar da cewa 165 suna ɗauke da ita. Daga cikin waɗanda suka kamu akwai dai ma'aikatan lafiya guda tara. A cewar rahoton, jihohi tara wato sun riga sun samu akalla mutum ɗaya da aka tabbatar ya kamu a ƙananan hukumomi 33. Kashi 92 na dukkanin waɗanda aka tabbatar sun kamu sun fito ne daga jihohin Bauchi, Ondo, Taraba, Edo da kuma jihar Filato, yayin da sauran kashi 8 suka fito daga wasu jihohi huɗu. Zazzabin lasa dai cuta ce mai tsanani wadda ƙwayar cutar lasar ke haddasawa, kuma tana daga cikin cututtukan zubar da jini masu haɗari da ka iya sa mutum ya rasa rayuwarsa cikin ƙanƙanin lokaci idan ba a samu wato kulawar gaggawa daga likitoci ba. A ƙarshe hukumar ta shawarci al'umma da su ziyarci asibiti da zarar sun ji wani sauyi a jikinsu. Ana ci gaba da samun saɓanin harshe daga majiyoyi daban-daban dangane da jibge dakarun sojin ƙasar Amurka a wasu jihohin ƙasar nan. Hakan dai na zuwa ne biyo bayan kalaman wasu manyan sojoji da suka wato ƙaryata rahotannin da ke cewar ƙasar Amurka ta fara jibge dakaru a wasu sassan jihohin Borno da Kaduna domin taimakawa dakarun wajen yaƙi da 'yan ta'adda. To sai dai gwamnatin tarayya ta bakin kakakin ma'aikatar tsaronta ta tabbatar da isowar sojojin Amurkan aƙalla 100 cikin ƙasar nan. Kakakin shalkwatan tsaron Manjo Janar Sama'ila Uba ya ce tabbas sojojin Amurka sun shigo ƙasar nan, amma ba za su shiga fagen daga don yin yaƙi ba, face aikin horar da dakarun ƙasar nan dabarun yaƙi da 'yan ta'adda. Isowar dai sojojin Amurka na zuwa ne biyo bayan shugaba Donald Trump ya zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen baiwa Kiristoci kariya daga hare-haren 'yan ta'adda da ya zargi cewar musulmai ne ke kai musu farmaki. Ƙasar Amurkan ta kai hare-hare cikin watan Disambar da ya gabata kan yankunan da ta ce a nan ne mayaƙan IS suke. Tun bayan harin dai bayanai ke cewar akwai sojojin Washington da jiragen yaƙin ƙasar Amurka da ke shawagi a sassan ƙasar nan domin yaƙar matsalolin tsaro. Daga fannin tsaron sai ya ƙetare, inda tun a jiya aka rantsar da Tariq Rahman a matsayin sabon Firayim Ministan Bangladesh, wanda zai jagoranci gwamnati ta farko da aka zaɓa tun bayan zanga-zangar gama gari da aka yi a watanni 18 da suka gabata, wanda ya kai ga hamɓarar da Sheikh Hasina. A wani taro da aka yi a wajen majalisar dokokin ƙasar, shugaban jam'iyyar BNP ya sha alwashin gudanar da mulki kamar yadda doka ta tanada.
Sabuwar gwamnatin dai za ta fuskanci ƙalubale wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya bayan shafe shekaru 15 ana mulkin wato kama karya ƙarƙashin Sheikh Hasina da jam'iyyarta ta Awami League. Masu shiga tsakani na Rasha da Ukraine na ci gaba da gudanar da wata tattaunawar zaman lafiya wadda Amurka ke jagoranta a Geneva. Fatan da ake sa ran shine za a cimma matsaya, saboda yadda Rasha ke ci gaba da nuna buƙatar a sallama mata yankin Donbass baki ɗaya, wani abu da Kyiv ta yi watsi da shi. Ana sa ran dai za a ci gaba da tattaunawar an jima kaɗan. Sa'o'i kafin soma tattaunawar, Moscow ta kai jerin wasu hare-hare ta sama cikin dare kan kayayyakin samar da makamashi a Ukraine, sai dai an tabbatar da cewa hare-haren wato an kai hare-haren ne da niyyar su yi barna mai yawa. To mai sauraro, da wannan gabar ne kuma labaran safiyar ya zo ƙarshe. Kafin mi sallama, ga bitar muhimman kanun su. Ji yadda aka buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu yawaita ibada da taimako yayin da aka fara azumin watan Ramadana a yau. Labarta muku yadda hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta hasashen samun hazo a jihohin yankin Arewa. Haka zalika kun ji cewar ana ci gaba da samun saɓanin harshe game da jibge dakarun sojin ƙasar Amurka a wasu jihohin ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, an jima kaɗan ake sa ran masu shiga tsakanin Rasha da Ukraine za su ci gaba da tattaunawa a Geneva. A madadin kafar yada labarai ta Kano Live da ke yada shirye-shiryenta a kafofin sadarwa kama daga Facebook, YouTube da ma kafar TikTok. Sunana Bilkisu Abdullahi Masu Bichi da na karanto labaran safiyar na yau nake cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Kano Live 24.